Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Fansar Ƙauna wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Daga haka Sulaimanu ya shige gida ya bar Jamal yana dariya akan fuskarsa yana magana da mai taxi dan sun gama kaiwa ƙarshe akan zaman kuɗi yake yi, kuma zai kai shi masauki idan ya gama abin da ya kawo shi gidan. Cike da sabon kuzari Jamal ya bi bayan Salisu da ya tsaya jiransa don su je kafa da kafa a gano gaskiyarsa ta cewar yana nan ba ƙarya yayi ba. Kasancewar gidan babban gida ne mai ɗauke da sashe-sashe, haka Jamal ya dinga wucewa yana gaishe da waɗanda ya hango har suka isa bakin falon. Da addu'a a ransa ya shiga, bakinsa ɗauke da sallama, kansa a ƙasa ya isa inda babban yaya ya nuna masa. Ganin mutanen falon shi suke kallo, cikin ladabi ya rissina yana gaishe da su, amma bayan babban yaya babu wanda ya amsa masa sai kallon banzan da suke bin sa da shi, yayin da wasu ke aika masa da harara. Bawan Allah, menene haɗinka da Aisha? Jamal ya faɗaɗa fuskarsa da murmushi kafin ya yi magana, kansa tsaye yana cewa soyayya mai ƙarfi ce ta haɗa ni da Nur. Shiru ɗakin yayi cike da mamakin maganarsa, dan baki sake Salisu ya ƙura masa kallo, ganin da gaske fassarar da yayi masa ta mara mutunci haka yake. Nur kam kanta a ƙasa kuma ƙirjinta bai daina bugawa ba tun a lokacin da ta yi arba da shi yana ƙoƙarin shigowa falon, dan ta yi zaton zai yi tafiyarsa kamar yadda ta tura masa saƙon ya tafi. Duk da ta san shi sarai, babu abin da zai hana shi tsayawa matuƙar yayi ra'ayin hakan. Gabanta ne ya sake bugawa sosai a lokacin da ta ji furucin bakin babban yaya akan amsar da ya bashi. Tabbas na gaskata ƙarfin soyayyar taku, ganin yadda kai tattaki tun daga ƙasar Najeriya zuwa Nijar don kawai ka kawo ta gida. Saboda haka na amince kuma na yarda a matsayina na yayan mahaifinta zan aura maka ita tunda ita ma tana son ka. Nan take surutu ya fara tashi a cikin falon. Nene ta haurera kuka da kururuwar matuƙar tana raye ba za ta bari Nur ta auri Bahaushen Najeriya ba, yayin da wasu ke goyon bayan Salisu da ke ta aika wa Jamal zagi. Yana faɗin bai isa ya auri Nur ba sai dai ta tabbata a haka babu mijin aure. Babban yaya yayi gyaran murya bayan an rarrashi Nene ta yi shiru ya sake cewa ban amince da wannan auren nasu kai tsaye don ra'ayina ba. Na yi haka ne don gudun Aisha ta sake guduwa ta bi shi ba mu sani ba, saboda a yanda ta san hanyar barin ƙasar Nijar ta je Najeriya a kansa ba a san me zai sake faruwa ba a nan gaba. Don haka maslaha ce ake nema. Tunda an musanya wa Salisu zai auri Hadizatu, ita ma a bata dama ta auri wanda take so. Ranka ya daɗe, ina da magana. Jamal ya katse shi saboda abin da ya kawo shi kenan, kuma dalilin da yasa ya zaɓi dawo da ita gida da kansa kenan, sannan kuma yake son furta zancen a gaban kowa. Babban yaya ya bashi umarnin magana duk da kallon wulakancin da sauran danginsa suke yi masa. Jamal ya gayyato nutsuwar dole ya yafa wa kansa saboda abin da zai faɗa yana jin ɗacinsa har cikin tsakiyar zuciyarsa. Tabbas ina son Aisha irin son da ban taɓa yi wa kowace mace a duniya ba, amma a wannan lokacin da nake sanar da ku wannan maganar bana jin zan iya aurenta dan na gama cirewa raina buƙatar aurenta gaba ɗaya. Dama ta yaya zaka aure ta bayan ka gama lalata mata rayuwa? Wa ya san irin tambaɗewar da kuke yi a can Najeriya? Ai hakan yayi daidai. Gobe ta sake cire kafa ta bi ka Najeriya. Tur da halinki Aisha, kin ji haushin duniya. Sulaimani ya bar mana jarfa a cikin dangi. To Salisu ma baya son ki, yanzu an bashi Hadizata a madadinki, sai ki jika kanki ki sha. Dama a duniya kaf babu mai ƙaunar ki sai Sulaimanu, kuma shi ma ya mutu. Munafukar uwarki kuma tun kina karama ta barwa duniya ke. Daga ita har danginta babu mai son ki, ballantana su neme ki. Mu ma kaddara ce ta ba mu ke, da tuni mun jefar da ke mun huta wallahi. Da kin sani ma boyen da Sulaimani yayi miki baki fito ba har zuwa lokacin da zaki bi shi zuwa lahira kowa ya huta. Maganar Nena kenan, ɗaya daga cikin ukun maganganun da suka taba mata zuciya, duk a cikin jerin kalolin miyagun maganganun da ake jifanta da su a sanadin furucin Jamal mai nuna rashin buƙatar aurenta a zahiri ƙarara. Tsam ta miƙe ta dinga bin kowa da kallo ɗaya bayan ɗaya, hawaye na bin fuskarta tana nuna kanta da cewa ni kaina na yi da na sanin zuwa duniya a cikin ku, na tsani kaina kuma na tsine wa mutuwar ta ki kashe ni tare da babana. Kukan da ya sarke ta ne ya sa maganar ta tsaya babu shiri, sai da ta haɗiye dunkulallen yawu ya wuce a makoshinta, sanin ta sake nuna Jamal tana cewa kai kuma ban san baka so na ba sai ka ɗauki wuƙa ka soka min a tsakiyar zuciyata zan gane, kamar yadda kalamanka suka bar min mugun dafin da har na mutu ba zai daina yi min zafi a cikin zuciyata ba. Tana ƙare maganar ta bar wurin idan ta rufe, gudu gudu sauri sauri take taku da wani irin mahaukacin kukan da ya turnike mata zuciya. Kamar almara Jamal ya isa inda take ya cafko hannunta tana turjiya tare da kai masa duka cikin jarumta, ya kawo ta gaban babban yaya da hanzari ya risana riƙe da hannunta ya sunkuyar da kansa ƙasa yana cewa babu wani aibi ko nakasar da za ta sa ni ƙi Nur a duniya. Ina son Nur ko da duniya za ta tsane ta. Ina son Nur ko da bata fito a cikin sunna ba. Ina son Nur ko da ni bata so na. Don haka ina neman gafarar ku akan kin karɓar tayin aurenta. Nayi hakan ne saboda wani babban dalili da ba zan iya tsallake shi na yi gaban kaina ba. Don haka tabbas ba zan iya aurenta ba a wannan lokacin. Ihu da kururuwa.
Da Nur ta fasa ya dawo da hankalin kowa akan Jamal, ganin tarin da ya tarnike shi yana aman jini babu kakkautawa. Hankalin mutanen da ke falon gaba ɗaya ya tashi, har da masu jin kamar su shaƙe shi a lokacin da yake magana. Yanayinsa da aman jinin da yake yi ya ɗaga hankulansu gaba ɗaya, musamman babban yaya da ya hanzarin ɗaga shi sama cikin zafin nama ya nufi hanyar ficewa daga falon da shi. Nur ta bi bayan su hannunta aka tana ihu da kururuwar kiran sunansa tana faɗin, dan Allah ka bar aman jinin nan, kada ka mutu ka bar ni Jan. Ka faɗa musu gaskiya, kana son aure na. Ni na sani ba za ka guje ni ba, dan Allah ka faɗa musu hajjiyarka ce ta yi maka iyaka da hakan. Haka ta yi ta sambatun faɗi tana maimaitawa har babban yaya ya fito da shi daga gidan ya nufi inda motarsa take da sassarfa. Aka taimaka masa ya saka shi, jikinsa yana rawa ya tayar. Yana ƙoƙarin fusgar motar wani ƙaninsa ya faɗa tamkar an jefa shi. Bayan ya ture Nur ta faɗa a ƙasa. A lokacin da ta yi yunƙurin shiga bayan motar ta zauna tare da Jamal. Ganin motar babban yayan za ta wuce idan ta yi sanya, tashi ta yi da gudu da niyyar shiga motar ko ta wani hali. Sai dai rufe murfin motar da jam da babban yaya ya yi suka tafi suka barta. Hakan ya sa ta ɗora hannu a ka ta fasa ihu iya ƙarfinta. A miliyan ta nufi mai taxi ɗin da suka zo da shi, wanda shi ma hankalinsa a tashe yake ganin halin da Jamal aka fito da shi. A ruɗe ta faɗa cikin taxi ɗin a lokacin da mai taxin yake ƙoƙarin tare ta da niyyar tambayar lafiya. Hannu ta haɗe wuri ɗaya bayan ta bubbuga bayan motar tana faɗin, mu bi su don Allah mu je, na ce wallahi zai iya mutuwa. Nan take ta haɗa gumi tare da zaro ido tana bubbuga gaban motar cikin zaucewa a kansu tafi cikin sauri. Da hanzari ya shiga ya baiwa motar wuta, sannan ya bar wurin da gudun tsiya. Yayin da suka bar mutane cirko-cirko a ƙofar gidan tamkar babu uzurin da ke gabansu face kallon hanyar taxi ɗin ta bi bayan wucewar babban yaya. Naina da ke tsaye tamkar ruwa ya ce ta tafasa ƙara tare da kaiwa kanta duka tana faɗin, wannan tsinanniyar yarinyar tana neman tona mana asiri, ashe ma sauran gawa ce ta kawo mana cikin gida dan ya mutu a laƙaba mana sharrin kisa. Mutane suka taru a kanta daban baki kala-kala, aka kwashe ta zuwa cikin gidan tana sambatin kiran sunan Sulaimanu akan ya haifa mata jaraba a cikin ahalinta. Babban yaya kan bugun motar kawai yake yi idan sarfe saboda ganin Jamal ya sume ko numfashi baya yi. Kaninsa Musa da ke riƙe da shi, shi ma sai ƙara rura wutar tashin hankalinsa yake yi dan bakinsa bai yi shiru ba faɗi yake, babban yaya ya sume fa babu numfashi, ka ƙara gudu kada ya mutu. Bai daina wannan maganar ba har suka isa wata babbar asibitin kuɗi da ke garin Damagaram. Cikin gaggawa aka karɓe shi babu ɓata lokaci aka shiga bashi taimakon gaggawa. Don ko da Sunur suka isa har an ɗora shi akan gado ana ƙoƙarin shigar da shi ɗakin agaji. Tamkar zautacciya haka ta riƙe hannunsa da ƙarfen gadon tana bin ma'aikatan asibitin da gudu kamar yadda suke jan gadon cikin zafin nama. Bayan sun makala masa ruwa a hannu tun akan hanyar ta zuwa ɗakin, da ƙyar aka ɓamɓare hannunta da ke cikin nasa ta kuma saki ƙarfen gadon bayan ta yi zaman yan bori tana ihun da ya jawo hankulan mutane a kanta. Sai da Musa ya shammace ta da wani bahagon mari wanda ya saka ta nutsuwa ba dan Allah ba. Yace zan tattaka ki a wurin nan wallahi idan baki rufe mana baki ba. Babu shiri kuwa ta shiga taitayinta ta koma zara idanu da toshe bakin kukan dan ta kasa barin kukan kamar yadda yake so. Hannunta babban yaya ya riko tare da ɗaga ta sama tamkar raƙumi da akala haka ta bi bayansa har zuwa bakin wasu kujeru ya zaunar da ita, shi ma ya zauna kusa da ita ba tare da ya ce da ita komai ba. Sannan ya hau bubbuga bayanta alamun ta yi shiru saboda maganar ta yi masa nauyin furtawa. A hankali ta fara rage kukan tana shashsheka tare da sauke ajiyar zuciya wata bayan wata kafin ta kalli babban yaya da jajayen idanuwanta ta yi ƙarfin halin cewa a sanadina ya haɗu da wannan ciwon, kuma likitoci sun hana shi shiga kowace irin damuwa matuƙar za ta jawo wannan ciwo, don an tabbatar da koyaushe zuciyarsa za ta iya bugawa. Don haka don Allah ka ceto ransa, wallahi idan ya mutu ni ma zan bi shi. Babban yaya ya ɗora yatsansa a bakinta cike da kashedi da ido, ya yi magana cikin wata kalar murya ya jefa mata tambaya, tambayar da ta saka shi kallonsa galala tamkar bata fahimci abin da yake faɗa ba. Shin kin yi imani da Allah? Ta ɗaga masa kai, hawaye yana fareti a saman fuskarta, sannan ya sake cewa to ki saka wa ranki idan yana da sauran kwana a gaba ciwon nan ba zai kashe shi ba. Yaya aman jinin nan fatin kafin mu zo. Ta yi maganar alamun bata gamsu da zancen ba kafin ya sake bata amsa da cewa ki yarda ciwo bai san inda rai yake ba, don haka idan har yana da sauran kwanaki a duniya zai tashi. Yanzu ki bani lambar wani a can Najeriya tasu, zan kira na sanar da su halin da yake ciki don su sani. Cikin rawar murya ta zuge zip ɗin jarababbiyar jakar da ke makale a hammatarta har zuwa lokacin. Layin Najeriyan da ke cikin wayarta ta sauya, ganin ya daina aiki ta saka layin ta na Nijar tare da zayyana masa lambobin Hajiyar Jamal yana lodawa a wayarsa. Kira ɗaya biyu bata ɗaga ba, sai a na uku ne sannan ta ɗaga. Suka gaisa a mutunce kafin cikin wata kalar murya ta sake cewa ban gane mai magana ba. Yace am dama ba za ki gane ba, daga Nijar ne muke kiranki saboda yaron ki bai da lafiya sosai, aka ce a sanar da ke dan ba a san me zai faru ba. Ina yi wa ɗana addu'a ko da yaushe babu abin da zai faru da shi sai alheri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah.
Kada ka jarrabe ni da rashin Jamal a irin wannan lokacin. Ta ƙare maganar cikin tashin hankali tana kuka sosai, wanda hakan ya sa babban yaya ya datse kiran cikin sanyin jiki yana cewa ban ji daɗin abin da ya faru gare shi ba, kuma ina tsoron wani abu ya faru idan ba alherin da mahaifiyarsa ta ce ba, domin ga dukkan alamu ba ƙaramin so take yi masa ba. Shi ma haka baba, dan yanzu haka saboda ta yi masa kashedi da aure na ne yaki amincewa da tayinka, ba dan baya so na ba, kuma na sani ba zai iya rayuwa babu ni ba. Ta ƙare maganar cikin kukan da ya jawo mata wani kalar kallo ga Musa, inda a ransa yake jin haushinta tamkar ya rufe ta da duka, dan ya so a ce shi kaɗai ne ya zo asibitin babu babban yaya, yanda yake jin ina ma ya koya mata hankali. Hakan ta sa a kufule ya ce, ƙaryar banza, wa ya faɗa miki akwai namijin da ba zai iya rayuwa babu wata mace ba? To ko uwarsa ce ke idan ya rasa ki zai yi rayuwarsa mai kyau, ballantana ke da kika gama watsa mutuncin ki ƙasa a idon duniya. Yaushe mahaifiyarsa za ta bari ki aure shi bayan kin gama bari ya lalata ki? Ai ita ba shashasha bace da za ta bari a kawo mata gantalalliya a cikin gida. Musa, babban yaya ya kira sunansa da ƙarfi, alamun dakatarwa daga miyagun maganganun da ke fitowa daga bakinsa. Dole ya ja gefe yana muzurai tare da yin kwafa yana aika mata harara. Kwalla kawai ta shiga sharewa tana zukar majinar kuka. Zuciyarta cike da jin haushin zargin da suke yi mata. Shiru ne ya ratsa na tsawon minti 2 kafin wayar babban yaya ta ɗauki ƙara wanda ke nuna kiransa ake yi. Cikin sauri ya ɗaga saboda ganin lambar Hajiyar Jamal. A wanne hali yake ciki kuma wani asibiti kuke a Nijar ɗin? Tambayar da Inna Ade ta yi masa kenan, bakinta yana rawa da alamun tashin hankali a cikin muryarta saboda halin da Hajiyarsa take ciki ba za ta iya yin wata magana ba. Bayani ya yi mata dalla-dalla yadda za a gane tare da sanar da ita yana can likitoci suna duba lafiyarsa, har yanzu ba a san halin da yake ciki ba. A Najeriya kuwa tun bayan barin Hajiya gidan Jamal bayan ya yi abin da ya ƙona mata rai, ta ci alwashin ba za ta sake neman sa ba, kuma ko ya zo gidanta ko ya kira ta ba za ta bi ta kansa ba. Sannan aurensa da Minal ba za ta sake yi masa katsalandan ba saboda fahimtar gyaran ba zai samu ta sigar take bi ba. Ta ga dacewar ta zuba masa idanu har ya fahimci gaskiya ya dawo kan hanya. Amma a gefe ɗaya Inna Ade kullum tausar da take yi akan ta yafe masa ya auri wadda yake so, kuma ta dinga yi masa addu'a akan zaɓin da ya fi zama alheri. Amma fafur ta kafe akan babu yawunta auren kowace idan ba Minal ba, tunda har ya nuna wa duniya bata isa da shi ba. Sai dai ko kaɗan bata gajiya da yi masa addu'ar tsari da abin ƙi ba a duk inda yake, musamman da ta ga an kwana an wuni bai neme ta ko a waya ba. Hankalinta ya tashi sosai, ta dinga yi wa Inna Ade da su amna korafin ina za ta gan shi, kuma ta ƙi kiran shi a waya gudun ta ga ya damu da shi ya ƙara yi mata abin da ya ga dama. Da wannan kewar da damuwa ta kasa bacci a daren ranar bayan kalolin mafarkan da take yi marasa kyau tsakaninsa da Minal. Akan sallaya ta kwana tana faɗa wa Allah damuwarta da buƙatar ta gare shi, sannan da nema masa abin da ya fi alheri a rayuwarsa da tasu baki ɗaya. Har rana ta fito Inna Ade ta zo gidan bata tashi daga kan sallayar nan ba. Nan take zazzaɓi ya rufe ta, ta fara rawar sanyi. Jin ta shiru tsawon lokaci bata fito ba, hakan yasa Inna Ade leƙawa ɗakin nata da sallama tana faɗin, yau Hajiya lafiya har ƙarfe 10 ta gota baki fito ba? Rawar sanyin da ta hango ta tana yi akan sallaya yasa hankalinta ya tashi, ta fara salati. Jikinta yana rawa ta taimaka mata ta sha maganin ciwon kai dan ta sanar da ita kanta ke mugun ciwo tamkar ya rabe gida biyu. Ta taimaka mata ta hau gado sannan ta lulluɓe ta da bargo tana faɗin Allah ya bata lafiya. Fitar Inna Ade babu jimawa bacci mai nauyi awon gaba da ita, barcin da ya saka ta yin mummunan mafarki da Jamal a cikin mawuyacin hali yana ta roƙon ta yafe masa. Kiran wayar da babban yaya yayi mata ce ta katse mata barcin, ta farka a firgice kafin ta dinga jera salatin da ya jawo hankalin Inna Ade da ke cikin ta iso ɗakin asukwane. Waya ta shiga nuna mata tana faɗin sunan Jamal amma ta kasa yi mata bayani. Inna Ade ta shiga jera mata tambayoyi amma banda zancen Jamal, asibiti da kuma Nijar babu abin da take iya faɗa. Hakan yasa ta fahimci inda matsalar take, kai tsaye tace da ita, yaron nawa ne babu lafiya yana asibitin Nijar? Hajiya ta ɗaga kai tana goge hawayen fuskarta bayan ta ture bargon ta miƙe tare da zariya a tsakiyar ɗakin. Wayar Inna Ade ta ɗauka tana faɗin, ba sanya za a yi ba Hajiya, ya kamata a yi gaggawar tafiya domin a ga halin da yake ciki. Nuna min inda zan yi kira na ji wani asibiti ce aka kai shi. Ta yi maganar cikin rawar murya da ruɗewa. Kira kai tsaye Hajiya ta danna sannan ta miƙa mata wayar, ƙirjinta yana bugawa. Bayanin da babban yaya ya yi mata yasa suka koma shawarar yadda za a yi tafiyar a daidai lokacin. Nan take Hajiya ta kira yayar Jamal da ke Bauchi ta sanar da ita, sannan ta kira ƙannen babansa ta faɗa masa. Cikin awa 1 zuwa 2 aka yi musu cuku-cukun tafiyar gaggawa, inda maman Amna ta bi bayansu daga Bauchin cikin firgici da tashin hankali. A Nijar kuma sai da Jamal ya kwashe awa 4 a ɗakin agajin sannan aka nemi ganin babban yaya. Zuwa lokacin duk sun sare da cewa zai sake wata rayuwa, musamman Nur da hawayen idanuwan da suka kasa tsayuwa. Dan gaba ɗaya fuskar ta kumbure tsabar jan ido da jan fuska, ko kallonta mutane suka yi sai sun ji tausayinta a cikin ransu saboda ta zabge a lokaci ɗaya idanunta sun Zarma. Fatar idonta ta kumbura suntum tamkar wadda cinnaka ya gatsa wa cizo a saman idanun. Likita ya yi babban yaya bayanin ciwon Jamal tare da matsalolin da yake fuskanta bayan haɗarin da ke yi masa barazanar tafiya da rayuwarsa a kowane lokaci matuƙar bai farka tsakanin awa 22 zuwa da 4 ba. Babban yaya shiru kawai yayi yana nazarin labarin da Nur ta bashi a ɗan zaman jiran da suka yi cikin asibiti, don a take ta fayyace masa silar haɗuwarta da Jamal har zuwa kan abin da ya raba su, sannan halin da ya tsinci kansa bayan tafiyarta, har zuwa kan dalilin da ya sa ta bar Nijar ta je Najeriya ba tare da kowa ya sani ba, don bata ɓoye masa komai ba, har rikicin da aka yi a restaurant da yanda ya so baban Amina ya aura masa ita ta ki amincewa. Sannan ta tabbatar masa babu abin da ya taɓa shiga tsakaninsu tun farkon tarayyarsu har zuwa kan zuwan su Nijar da alƙawarin da ya ɗaukar wa baban Amina akan kawo ta gida cikin aminci. Jiri yana kwasarsa ya fito daga ofishin likitan yana goge hawaye. Cike da mamaki Musa ya tari gabansa ganin abin da bai taɓa gani a idanunsa ba, wato hawaye akan fuskar babban yaya. Dan a tarihin da ya ji ko mutuwa aka yi baya kuka tun yana ƙarami har zuwa yanzu da ya zama babban mutum mai 'ya'ya da jikoki har da tattaɓa kunne. Ko ya mutu ne babban yaya? Musa ya masa tambayar a ɗarare saboda jikinsa ya bashi babu lafiya tunda babban yaya ya yi ƙwalla. Kai kawai ya girgiza masa ya wuce kai tsaye wurin Nur inda ya bar ta tare da yi mata kashedin kada ta bar wurin ta jira shi ya ji dalilin kiran da likitan ya yi masa. Kanta ta yi hanzarin kawarwa gefe tana matsar ƙwalla mai zafi saboda yanayin babban yayan ya sanar da ita Jamal baya raye. Ki yi haƙuri. Kalaman da ya tarbe ta da su kenan waɗanda suka ƙara raunata mata zuciya. Na san ya mutu, ko baka faɗa ba fuskar ka ta nuna haka baba. Shiru yayi mata ba tare da ya ce da ita komai ba. Ya zauna kusa da ita tare da tallafar haɓarsa da hannu biyu yana kallon gabansa ya ce bai mutu ba, ki daina kuka, zai tashi. Likita ya ce a ci gaba da yi masa addu'a, insha Allahu zai farfaɗo babu jimawa. Hawayen fuskar ta goge da gefen hannunta tana cewa ban ji a jikina ya mutu ba, amma ni na sani baya cikin yanayi mai daɗi, kuma idan ya mutu ba zan taɓa yafe wa kaina ba saboda ni ce sanadin ciwon sa kuma ni ce. Kinga ki daina zargin kanki, addu'a yafi buƙata a yanzu ba dogon surutu ba. Tsam ta miƙe ta nufi wani loko ta zauna ta mayar da gaban ta gabas ta shiga jera addu'o'in da ita kaɗai ta san me take faɗa hannunta a sama. Daidai lokacin da ƙanin baban Jamal ya kira babban yaya yana sanar da shi sun kusa ƙarasowa asibitin. Jiki babu kuzari babban yaya ya tura Musa ya zo da su tare da mika masa wayar tasa dan yayi saurin gane su idan sun iso. Nur kam kirjinta ne ya hau bugawa tunda ta ji labarin za su zo saboda bata san da wani ido za ta kalli Hajiyar ba idan Jamal ya mutu, dan bata manta kashedin da ta yi mata ba a kansa wanda ta tabbatar mata matuƙar bata yi nesa da rayuwarsa ba dukkan abin da ya same shi da ita za ta yi kuka kuma ba za ta taɓa yafe mata ba tunda har ta iya rufe ido ta ce ba ta son shi kuma ba za ta aure shi ba a daidai lokacin da ba zai iya haƙura da ita ba. Tsam ta miƙe jikinta yana rawa cikin sauri ta nufi hanyar take kai mutum bayan ɗakunan majinyata. Babban yaya ya ƙura mata kallo cike da tausayinta a ransa ya ce ki yi haƙuri Aisha, mun zalunce ki, mun raba ki da mahaifiyarki ta ƙarfi. Zancen zuciyarsa kenan a lokacin da yake tuna wasu shuɗaɗɗen abubuwa waɗanda suka dinga dawo masa a rai taryan taryan yana bitar sa ɗaya bayan ɗaya. Mai sauraro, shin wace ce Aisha Nur? Menene dalilin da yasa ahalinta gaba ɗaya babu mai son ta sai babanta Sulaimanu? Me yasa ta ki auren Jamal? Wani dalili ne yasa ta bar wa Minal shi? Sannan menene dangantakar babanta da baban Amina? Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin amsar waɗannan tambayoyi.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan mutu.